Kamfanin MTN zai raba tallafin maƙudan kuɗaɗe ga matasa. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu. A yau shirin namu zai tafi ne kamfanin MTN, inda za su raba wa matasa maƙudan kuɗaɗe a matsayin tallafi. Kamfanin MTN ya yi ƙudurin ɗaukar matasa 3,000 aiki domin a ba su horo na ilimin fasahar zamani ta ICT. Sannan kyauta za su ba da wannan horon ga duk wanda yake da nasara. Bayan haka, kamfanin MTN ɗin zai sake baiwa matasa tallafin kuɗi naira miliyan 40 ga matasa 200 domin haɓaka harkar kasuwancinsu. Mutanen da za a baiwa wannan kyautar da kuma horon, kada shekarunsu su wuce 35, sannan kar su yi ƙasa da shekaru 18. Don haka, za mu ijiye link ɗin yadda za a bi mutum ya cike wannan abun. Ku duba sama a farkon rubutunmu, za ku ga mun ijiye muku link ɗin, don haka sai ku bi cikinsa, za ku ga bayanan da kuma yadda za a yi ku cike. Mun gode. Ku danna mana like, sannan ku share ɗin wannan posting ɗin saboda mutane da dama su amfana, ba a san waye mai rabo ba.